Malamai irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya masa rahma, da irin su Albani Zaria, malamai ne waɗanda mu a nan Ahlus Sunna mun san cewa sun gabatar da ƙoƙari wa wannan addini. To amma sai muka samu waɗansu matasa a nan wanda suke cewa su 'yan salafiyya ne, suke danganta waɗannan malamai cewa ma 'yan Boko Haram ne, 'yan Saruriya ne, waye waye, ai ba Ahlus Sunna bane, asalin ma ba sunna suke karantarwa ba. Akar makulla, wato muna neman wani irin ƙarin bayani za a mana da kuma jan hankali wa khasatan ga sauran matasa da suke ƙoƙarin ganin sun yi koyi da irin waɗannan, saboda zahi a cikin aƙida, suna ganin cewa sai sun tsananta akan aƙida don su zagi waɗansu malamai. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Wannan ƙarya suke masu salafiya, ƙarya suke, ba 'yan salafiya ba ne, mutamaslifiya. Akwai salafi, akwai mutamaslifi ko muta'aslifi. Kullum yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahu bi dhaka. Abu ne mai sauƙi kai da awar kaza, kuma a sanin mu su salaf nagartattun mutane ne, yardaddun Ubangiji ne. Wai wane ne masu salaf? Shugaban salaf gaba ɗaya shine Annabi Muhammad da sahabbai, nagartattu ne. Tsarin su wani baya sukan wani ko cin dunduniyar wani, matsala ce ta ilimi. Yanzu ma da ya ba ku misalin rubutun Azzarkashi game da wato al'ijaba na Aisha, ta ce a kaza kaza ne. Haka ake matsala ta ilimi. Misali, bata zagi kowa ba. Saboda ka duk wanda ya fito ce shi wai salafiya yake, malama da ba na kirki ba ne. Wata musiba ce ta taso mana a wannan kwanaki, kuma ta faru ne tun 1992 kusan 1992, 1992, 1992, shekara ta 1992 shine asalin abu. Sun ba ku tarihin asalin matsalar, amma ba lokacin haka ba ne. Amma a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe wuri guda, kama da wani ba ta wani. Hakikanin salafiya, ka san alkhairin magabacinka. Waɗannan bayan Allah da ka ambata, wani ne bai san alkhairinsu ba? Jafar Mahmud Adam, tare muka taso, abokantakan mutane, gwagwarmaya ɗaya ce. Mu za mu baka shaidan wane ne Jafar, kuma duniya ta nuna kowaye shi. Allah ji kan Sheikh Abba Aji na Maiduguri, da ya zo mana ta'azirar mutuwar Jafar Dimel Sai, haka ne, 2007, ya ce abun sha'awa hanyar da Allah ya kira Jafar zuwa gare shi. Ni cikin rafa da ne masa nake cewa ikhtaraka al-maula li naili shahadatin ihsana dhannin fil aqidati zahiru tawara'iya ce. Allah ne ya zaɓe ka saboda shahada, muna kyakkyawan zato ne, ba muna wuce iyaka ba. Haka Albani na Zaria, me ya ci zaluntar waye? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz. Shi kenan kawai misali. Shi kenan sai ka ɗauka hanyar da za ka fito a san ka shine ka zage su. Ka taɓe, kasuwancinka ya yi ƙasa. Abin bakin cikin kuma suka samu wasu 'yan wanda muke musu kyakkyawan zato da suke kai 'ya'yan musulmi cikin halaka da sunan salafiya. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Mabarnata ne. Salafiya ba abin da ta haɗa su da su, ba abin da ya haɗa kifi da kaska. Kaska ‘yar tudu ce, kifi kuma ɗan ruwa ne. Me an magamansu? Ka koma ka koyi salafiya ta gaskiya. Kada ku rudu da wannan magana. Mu ba mu ce kowa masu kamar mala'ika ba ne. Ina iya kuskure, kina iya kuskure. Hanyar da za ka bi, hanyar salaf, gyara min kuskure na. Wani kaza ba daidai ba ne. Idan malam ya yi karatu ya kuskure, zan ja shi gefe, ka gyara. In ne kuskure, zai ja ni ya gyara min. Ita ce ukhuwa. Amma ka zo ka mai da kasuwancinka shine wani ba na kirki ba ne. Mun san su waye malamansu, mun san, ba sai na faɗa ba. Yawwa, amma al-isharatu takfil aqila ji masu magana. Suna kuma san inda magana ta fito, kuma da hankali ku ɗauko ilimi daga hakikanin ilimi, ba wannan shirma ba. Misali, kira zuwa ga waɗanda ke kai waɗannan samari zuwa ga bata, ku ji tsoron Allah. Mu mun zaga Turai, mun zaga America, mun ga inda suka raba masallaci suna doke-doke akan wannan mazhabar.
Je ka Birmingham a London, na je masallacin. Je ka America a New York, na je misali. Wace fitina ce? Fitina kuma a dalilin wannan ƙaryar salafiyancin da suke. Madadin ku kai waɗanda suka shiga musulunci addini suka faɗa cikin halaka. Bari gaya muku daga ƙarshe irinsu ya auri wata yarinya a America. Ya matsa mata sai kin sa hijabi ta sa, sai kin sa niqabi ta sa. Su suke ban labari. Kuma indi thiqat. Kiɗa haramun ne, kaza haramun ne, banda malam wani, iyaki malam wani. Ya hana ta saka kuma musulunci sabuwar musulunta ce. Rannan sai ta ji shi yana sauran kiɗa, ta ce ashe kai kafiri ne? Ina salafiyar take? Musulunta ba ta shiga musulunta. Wallahi suka ce wannan ya dalilin barin ta musulunci. Ya takura ta, ya hana mata komai da sunan salafiya. Na ba ku misali ne, wa bil mithal yattadihu al maqal. Ta hanyar tsayawa akan daidai, la tafrit wa la ifrat. Saboda haka ya kamata ku kiyaye. Abin da zan faɗa kenan, inda ma mun san da wannan ne, sai mu fede muku biri har jela. Mu ɗauko muku tarihin wannan shirmen da wannan hayaniyar da suwaye rumus na tafiyar da irin bala'in da ya faɗa cikin su a yanzu misali. Allah ya kare mu tsare.
Malam, tambaya ta ƙarshe, wata mata take cewa mijinta ya furta mata cewa ya haramta ta a lokacin tana da ciki wata 2, sai ta je gidansu bayan ta zauna har ta haihu. Yanzu da ta haihu kuma sai ya nemi ta koma gidan shi, ta ce ba za ta koma ba. Shine take tambaya shin akwai aure tsakanin su?
Maganar ya haramta ta kamar yaya? Anti alayhi haramun ka hurmati walidati. Wannan ya zama mai kenan? Zihar. Wanda suke ma matan zihari ba iyayensu ba ne. In mahatum illallahi waladnahun. Duk wanda ya kamanta matarsa da uwa ta yi cewa in ya kwanta da ita kamar uwarsa ce, bai ba uwarka ba ce, khalas. Amma sai kai azumin kwana 60. Li ya zuƙa wa bala amrihi, ya ɗanɗani kuɗarsa. Saboda wannan da ya ce mata ta ce ba zan koma ba, kuma bai isa ya ce wasa yake ba. Ana wasa da addini? Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan? Ba dan wasa Allah ne ba. Saboda ina kira ga maza kuma da hankali. Tana da ciki, ka haramta ta, me kake nufi? Idan kuma kana nufin a'a ka haramta ta haramta wa saki ne, at-talaqul mu'abbad ghairu raj'i, tayyib, shi kenan magana ta kare. Eh, yana nufin ya sake ta ne saki uku har abada ba aure tsakanin su. To nan akwai khilafa tsakanin fuqaha. Wasu sun ce idan ka ce da matarka na sake ki talaqun ba'inun baituta bainuna kubra, babu kome, to saki uku yayi. Fatawar jumhur na malamai kenan. Wasu kuma suka ce saki ɗaya ne, fatawar Ibnu Taymiyyah. To mu mukan haɗa biyun ne, sai mu kalli yanayi, mu kalli zarfin zaman, zarfin makan. An gane ko? Fatawar Sayyidina Umar wanda ya saki mace saki uku a kalma guda saki uku yayi. Fatawar su kenan. Kuma neman shawara yi ya nafaza, fatawa ce umariya kuma tana da ƙarfi, jumhur na malamai haka suka ce. Saboda idan yana nufin na haramta ki ba ɓangaren zahari ba, na ƙara bayani kan wannan. A shi yana nufin ya sake ta ne kawai, amma hanyar da ya bi na haramta ki, shikenan sai a ɗauka saki uku ne. Ko ba haka ba? Sai ta koma ta zauna ba aure hatta tankiha zawjan ghaira. Fa in talaqaha fala junaha alayhima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah, kamar da ke cikin sura ta biyu. Ku fahimce ni da kyau, abin da ya kamata kenan. Ina kira ga mazaje, ku ji tsoron Allah, ku yi ma harshen ku linzami, kuma mata ku kiyaye, ku daina faɗin zantuttuka marasa amfani. Kaga baki harshe keke mutum ya baro. Da haka a taƙaice kin ji amsa ta, wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Na malam, wata baiwar Allah ta turo ta ce tana da buƙatar addu'a, to da sauran duka masu buƙatar addu'a. Kuma akwai ɗaya daga cikin malamai na wannan makaranta wanda muke aiki tare da shi, ɗan agaji ne mai ƙoƙari, shi ma matarsa ta haihu, don haka ya samu ɗiya Maryam a ranar Talata, ranar Mardi za a yi biki. Don haka shi ma a sa shi cikin addu'a, Allah ta'ala ya sanya ma yarinya albarka insha Allah.
Allah
Sai a rufe mana da.
To gaskiya da farko da tukun haihuwa alkhairi ce. Ku manta da masu cewa yawan haihuwa na kawo ƙarancin abinci. Ba suna faɗa ba? Haihuwa na kawo ƙasa ta takura, ba inda za a zauna. Daga nan birnin Niamey har ka tafi Agadas, Arlit, don Allah mutanen Nijar sun cike filayen? Yaushe za ku cike? A wace shekara? Mu a tsohuwar Kano, in ka bar Kano zuwa Haɗeja ga filuka, jejin Falgore, mun cike ne tukun? Bature ne ana kiransa Robert Malthus, shi ya fara kirkiro wannan magana. Kuma Kirista ne, malamin coci, malamin economy, shi ya kirkiro da ka'idar nazariya Malthusiya. Bai kamata mu bi su ba. Saboda ina maka murna da ka samu ya Maryam, wa inni sammaituha Maryam ko? To Allah ya mata albarka, ya ba uwa lafiya, ɗan ma lafiya, ya ba da kuma damar tarbiyya da Allah ya baka. Waɗanda ba su sauka ba, Allah ya sauke su lafiya. Wanda suke neman haihuwa, Allah ka ba mu haihuwa mai alkhairi, mai albarka, ka yi ma ɗiyan musulmi albarka. Wadda ta yi magana addu'a, wallahi duk muna buƙatar addu'a. Ina buƙatar addu'a. Malam Kabir na buƙatar addu'a. Duk kuna buƙatar addu'a. Akwai wanda ba shi buƙata? Ya ɗaga hannu. Babu. Akwai masu buƙata? Su ɗaga hannu. Voila. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حقق آمالنا في الخيرات واجعلنا من المتقين الخاشعين. اللهم رد عنا كيد الكائدين. اللهم من على شباب المسلمين بالهداية يا أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم.